Ki ne na 'yan kunama yasa ya fice da ke, ya daina shigan miki. Da lilolanki ya je gidan mai daraja Anti Teemah Makamashi, ya ɗauko miki hoton babban ɗan Anti Teemah Makamashi, ya yo miki bidiyon gidansa Anti Teemah Makamashi. Sa shi kika ko kuɗi kika bashi, ki ɗauko miki a Maiduguri, kika miki, kuka zo kuka sa Anti Teemah Makamashi, kuka sa mata mai tusan jaki, kuka ringa mata cin mutunci gaba da baya. Matan na aka ta yi haƙuri ta yi miki shiru. Har gobe Isa ya Isa baya sakewa a cikin mutane dalilin tijara da kika mai da cin mutunci. Isa ya Isa ya fito daga gidan mutunci, gidan malamai, gidan daraja. Mistake ɗin da ya shine a haɗa alaƙa da ke. Kika zo kika sa Ambassador Rashida mai sa'a a gaba, kika ci mata mutunci. Ita ma matan nan babu abin da ta yi miki sai alkhairi, saboda wallahi gidan Anti Rashida baki zuwa ki ci abinci kala ɗaya. Basmati ake cin gidan Anti Rashida, wallahi sai a miki kala biyar, shida.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da yau. Gashi nan na sake dawowa akan wannan abin da ya faru. Duk mutumin da ka cika magana akan sa, to wani mutumin ba sa da gaskiya. Duk mutumin da ka cika cece ku ci akan sa, ba sa da gaskiya. To ya kamata a gyara. Sadiya Haruna, ya kamata a gyara wannan abun. Ke kuma ya kamata, Babiyana, ko mai haƙuri ne ake. Sadiya Haruna, ke mai haƙuri ne ake. Idan aka ci duk mutum aka cika cece ku ci akan sa, to ba su da gaskiya. Gaskiya to ba ke da gaskiya. Indai wannan abin da suke faɗa gaskiya ne, ba su da gaskiya. Ya kamata abin da wani ya miki ko kamar abin da bai dace ba, ki rufe shi a zuciyanki. Ya zama kamar tarihi kawai. Bai kamata ki dinga bayyana shi a cikin gari ko kuma idan mutum ya miki abu ki challenge nashi ba. Duk wanda ya kuna bidiyon, idan mun subscribe, ya sharing, sannan kuma ya share wannan bidiyon ya je wajen Sadiya Haruna da Babiyana. Na gode muku, mu je zuwa.